Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wani fitowa ta biyu ta shirinmu na Iyali Tubalin Ginin Al'umma. Shirin Iyali Tubalin Ginin Al'umma wani shiri ne da ya ɗau gaban gabarar nazartar iyali da muhimmancinsa da tasirinsa a gurin ginuwar kowace al'umma. Lallai iyali idan ba a ce shi ne gaba ɗaya ba, to lallai yana ɗaukar kaso mafi tsoka na kyautatuwar al'umma ko lalacewarta. Idan iyali ya inganta, kamar al'umma ta inganta ne. Idan aka samu tasgaro, wannan al'umma tana cikin tasgaro. Kamar yadda ya gabata a shirin da ya gabata, mun yi alƙawarin za mu fassara menene iyali, wanda fassarar da za mu yi ita za ta jagoranci wannan tattaunawa tamu har zuwa ƙarshenta. Wato shi iyali wani abu ne wanda ba a ganinsa a zahiri, ba abu ne da za ka ɗauke shi ka ce ya zama shi ne iyali ba. A'a, wani abu ne da ya haɗu daga wasu ɓangarori daban-daban, haɗuwarsu sai ta ba wannan haɗuwar ya zama suna iyali. Wace irin haɗuwa ce? Wannan haɗuwar ta sha fassara da bayanai daga manazarta da yawa, kamar yadda ya zo a cikin littafin Sociology na Anthony Giddens, sun fassara cewa shi iyali wata haɗuwa ce da mutane suke yi daga biyu zuwa sama ta dalili guda uku, ko dai ta dalilin nasaba ta jini, ko kuma ta dalilin auratayya, ko kuma ta dalilin abin da suka ce adoption, wato wani ya ɗauki wani ya ce ya zama nasa. Sai dai kash, abin ya ɗan ci tasgaro idan aka kalle shi ta fuskar addinin Musulunci. Lallai a ɗabi'u da halayya da na zamantakewar al'ummar da suka zo kafin Musulunci, akwai abin da ake cewa adoption, shine mutum ya ɗauki ɗa ya mayar da shi cikin 'ya'yansa, zai ci gadonsa, zai taka rawa da duk 'ya'yansa za su taka. Sai dai daga ƙarshe an soke wannan. Ba mu da adoption a cikin addinin Musulunci. Lallai 'ya'yanka su ne 'ya'yan da ka haife su na tsatsanka, amma wanda ka ɗauko shi ba ɗa yake gare ka ba, ko da ku yi da'awar ɗa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ku kiraye su da sunayen iyayensu, shine ya fi daidai. To idan mun kalli haka, amma an gara addinin Musulunci, za mu ga abubuwa guda biyu su suke haɗa mutane, su ko wa'innan mutane da suka haɗu ta dalilin wa'innan abubuwa guda biyu su ake cewa iyali. Wa'innan abubuwa ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Furqan aya ta 54, yake cewa ni ne Ubangiji wanda na halicce ku daga ruwa, sannan sai na sanya ku ku zama nasaban wa sihra, na sanya ku ku zama nasaba ta jini da kuma nasaba ta auratayya. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da da su ne al'ummar da ta haɗu take zama iyali. Idan dai abubuwan mutane sama da biyu ko sama da haka sun haɗu ta wannan sigar, to sun zama iyali. Sai dai kuma akwai wata fuskar nazari. Masu rubutu waɗanda suke ba ruwansu da addinai saukakku suna cewa wannan haɗuwar tana iya zama ta jinsi iri ɗaya ne, wato waɗanda suke propagating cewar aure za a iya yin sama a tsakanin gender guda ɗaya ko jinsi na ɗan adam guda ɗaya, namiji da namiji ko mace da mace, wanda wannan rusasshen abu ne wanda bai yi kama ma da hankali da fiɗira ta ɗan adam za ta ɗauke shi ba. Hakan kuma ya haifar da wani tunanin da za mu zo kansa, wato masu irin wannan tunanin kallon da suke da iyali daban da kallon da al'umma suke masa. Wannan shine a taƙaice iyali. To su waɗannan mutanen da za su haɗu su fitar da iyali su wane ne su? Ma'ana shi tubalin ginin al'ummar iyali, me shi kuma tubalansa? Akwai tubala guda huɗu manya. Na farko akwai namiji wanda a mafi yawan lokaci ake ce masa shine shugaba a cikin wannan iyali. Sannan akwai mace, ita kuma mace duk da ana mata kallon mabiya ce ko kuma maƙasƙanciya ce, a'a ba haka ba ne. A zubin iyali mace kamar wuya ce lokacin da namiji yake kai. Bahaushe ya ce wai da kai da kaya mallakin wuya ne. Sannan akwai aspect na uku shine 'ya'ya. Me yasa muke sa shi a na uku? Saboda ko da 'ya'ya ko ba 'ya'ya za a iya samun iyali. Iyali yana ya tarakkabu min rajulaini ko min rajulin wa imra'atan. Yana iya ƙirƙiruwa ne, yana kafuwa ne da mace kawai da namiji. Da yawa za su ga a'a, idan aure ne kawai mace da namiji ai ba iyali ba ne. A'a, yana cikin al'adar ma Bahaushe. Lokacin da ka ce wa mutum ya iyali, za a iya gaya maka ba shi fa da aure. Ana nuna maka ba mace a tare da shi, ashe wannan macen ita ce rawar iyali na farko. Ko da ko yana da 'ya'ya, idan ya rabu da matarsa, tambayarsa ya iyali kamar tsokana ne ko kuma aibatawa. Kan haka mace ita ce ginshiƙi na biyu na kafuwar iyali. 'Ya'ya kuma suna biyowa ne, su ne a matsayin na uku.
Sannan na huɗu, wanda shine kuma mafi alaƙa da su, shine dangoginsu, wato surukai. Yadda ayar da muka faɗa ta faɗa ake cewa waja'alakum nasaban wa sahira. Wannan su ne ginshiƙai guda huɗu da suke kafuwa su ba da wani abu da ake cewa iyali. Kowanne a cikinsa yana da rawar da yake takawa, kuma yana da rawar da yake so a taka masa. Idan kuma an kuskure, to lallai kuskurewar ba za ta tsaya a wannan gida ba, za ta fita ta shafi dukkan al'umma, kuma za ta ba wa al'umman nan matsala. Amma idan ya inganta, lallai za a samu ingantacciyar al'umma, kuma za a samu zamantakewa mai daɗi wacce za a je inda ake so a je. Larura ta iyali ba larura ce da take tsayuwa akan wannan iyali ba. Suna cikin jinsi na fitinu da Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da ba za ta shafi wanda ya jawo ta shi kaɗai ba. Wannan da wasu su ne manufa ta wannan shirin, domin a fitar da hatsari na saka hayaniya a cikin iyali, hatsari na ɗaukan wani ɗabi'a ta waje a kwatanta ta a gurin iyali. Iyali wani muhimmin abu ne na daban wanda yadda ake mu'amalantarsa ya bambanta da yadda ake mu'amalanta a wajen iyali. Ƙoƙari na a ɗauki dabarar waje a kai ta gurin gudanar da gida yana rushe wannan iyali, kuma manufar tana kasa cimmuwa. Wannan shi yasa aka ƙirƙiri shirin domin tattaunawa tare da ku masu sauraro ta hanyar ba da shawarwari, ba da gudunmawa, tambayoyi da kuma ƙarfafar wannan shiri ta inda za a kai inda ake so a kai.